Ai ba sai ka faɗa ba ma, ni na san na fi ka iyawa.
Idan kuma baki yi yanda na yi ba fa?
Na yarda ka yi min duk abin da ka ga dama.
Na san abin da zan yi miki. Ni dama na san baki iya komai ba.
Ni ce ban iya komai ba?
A'a. Ni ba da ke nake ba.
Ni na ma shi kaga ma tafiya ta.
Haba gimbiya. Me abin fushi kuma?
To me yasa zaka ce ban iya komai ba?
Ni fa da wasa nake miki. Ki yi haƙuri.
Shikenan, na haƙura taso.
Na gode ta. Maje.
Ni kuwa ina son mu yi wata magana da kai, Sambo.
To ga waje can, mu je mu zauna mana akan dutse. Kin san shirin zaune ya fi na tsaye.
Amma ban da shirin gudu ko?
Har shirin gudun ma, shi ma an yi a zaune an fi samun nasara.
Ni kuwa zan so ka faɗa min irin son da kake min.
Ban san yadda za a yi na kwatanta san da nake miki cikin sauƙi ba, gimbiya. Sai dai kawai ina iya ce miki san da nake miki daidai yake da ran mutum 100 a wajena.
Mutum 100, Sambo?
Kina shakka?
A'a, ba shakka nake yi ba Sambo, kunya kawai ka bani. Yanzu kai Sambo, a iya ran mutum 100 kawai son da kake min ya tsaya? Gaskiya ka bani mamaki. Na ma fahimci ba ma so na kake ba, matuƙar zai tsaya a iya mutane 100. Ko ni da nake mace zan iya hallaka mutane sun fi 100, ballantana kai da kake namiji? Ni wallahi ka ma bani mamaki.
Na rantse da ƙarfin mulkin basarakiya, sai na kashe ran mutum dubun dubata a kanki saboda ki san ina matuƙar ƙaunar ki.
Gaishe ki sarauniyar duniya, sarauniya uwar sarakai, donnau mai danna maza da ƙarfin mulki, da musaki sabo, cinnaka baki san na gida ba, ke ce mai sawa a yi, ke ce mai sawa a bari. Mun fito domin umarninki, ki samu mu yi, ki hana mu hannu, gaisuwa nake.
Sarauniya ta ji kirarinka, ta kuma amsa da kirarinka, ta yaba da kirarinka, sai dai ka san matsalarta, idan ta saka abu kai kuskure, to ka sani.
Garmo, kamar yadda al'adar fadar nan take, ba ma zama mu tashi, aƙalla sai an kashe mata mutum guda. A yanzu haka ma ina buƙatar haka.
Gaisuwa nake, kuma godiya nake. Kai! Kura!
Tuba nake riƙe da ni. Ki bare. Ki gafarce ni, tuba nake. Ki Allah ki.
Na gona. Wato dai yanzu kana nuna min da ƙarfinka ya kai, da kai ma kana ɗaya daga cikin masu neman gimbiya.
A gaskiya tabbas da a ce ƙarfi na kai ni ma tabbas da na shiga layi.
Haka ne, yayi.
Ni zan abin nan.
To shikenan na gona. Madalla. Na gona. Baka ji ba.
Yalwa.
Ranki ya daɗe.
Raina yana matuƙar ɓaci. Don haka ina so ki bani labarin da zai sa ni nishaɗi.
Zuciyarki ta huce, Gimbiya. Ina mai farin cikin sanar da ke cewa a jiya na samu labarin cewa Sambo ya hallaka aƙalla mutum 10 saboda ke.
Wa ya kawo miki labarin nan?
Ranki ya daɗe, a wajen Santali na samu wannan labarin.
Na ji daɗin wannan labari daga gare ki, Yalwa. A da zuciyata baƙi ƙirin take tamkar gawayi. Amma a yanzu ta fi saurayin wata. Soyayyata.
Kina mamaki ne?
Ba dole na yi mamaki ba. Ka bar ni a gida kuma sannan ka ce min ka tafi tabbatar da soyayyata.
Dole na ce haka, Gimbiya. Don kuwa tun ranar da kika nuna rauni na ga soyayyarki, sai na ga to ba zan sake zama tare da ni da ke ba, sai na ji na tabbatar da soyayyarki. Zan kashe ran mutane ko nawa ne domin ƙara tabbatar miki da cewa ina son ki.
Ka yi daidai nawa. Ko yanzu ma Yalwa ta gama bani albishir na jaddada min irin son da kake yi.
Wannan so mun taɓa ne, Gimbiyata. Matuƙar dai za ki amince da sona gare ki, to ni kuwa zan tabbatar da mutuwar kowane ne.
Babu wani abu da za ka yi mini zuciyata ta cika da haske irin in ga jinin ɗan adam na kwaranya, har yadda ruwa yake kwaranya a kogi.
Ka ji buƙatata, Gandu.
Na ji buƙatar ki don ke daɗe. Sai dai ni ina ganin.
Kana ganin me?
Sai dai ina ganin kawai bai dace ba ne. A ce kamar ki da girman sarautarki, Sambo ya auri yaki ta cikinki.
Dakata, Gandu! Dan kawai kana ɗan uwana? Gaddama za ka yi mun? Kana so ka ce mun ban san abin da nake yi ba kenan?
Ba haka nake nufi ba.
To me kake nufi?
Kawai dai ina ganin.
Yi min shiru. Ba a gaddama da ni. Duk wanda ya gaddama da ni, kwanan shi ƙararre ne.
Manta yadda muka yi da amininka da ya tashi yi mun gaddama.
Na tuba, na bi ki, kuma na yarda da abin da kike so.
Wannan shine abin da nake buƙatar a yi kawai. Na fatan kun ji.
Kin daidai ranke daɗe.
Ranke daɗe, ina ganin wannan abu ba haka za a yi ba.
Kai? Ni kake yi wa wannan maganar?
Tuba nake ranke daɗe.
Kamar yadda kuka ji shela, yau zaman ya sha bamban irin wanda muke yi da. Zama ne na musamman saboda wata buƙata ce ta musamman ta taso. Bayan dogon tunani da na yi, ni basarakiya na yanke hukunci na auren Gimbiya da Sambo. Ba mai magana a cikinku?
Ranki ya daɗe. Hadari malafar duniya. Zauna daidai.
Da ƙarfin mulkinki.
Na'amu, kana da abun faɗa ne?
Ina da magana.
To mecece maganarka?
Ina ganin bai kamata ba a matsayi irin na Gimbiya wadda ta fito daga cikinki a ce ta auri Sambo. Ina ganin bai dace ba. Me zai hana a ce a cikin 'ya'yan sarakunan da suke neman ta a bata guda ɗaya daga cikinsu?
Ko kana da yadda za ka yi ka fahimtar da ni, ka gaya mun magana mai sauƙi yadda zan gane?
Ina nufin auren Sambo da Gimbiya bai dace ba.
Kai Na'amu, ƙarya ta sha ƙarya. Ko kuma
Tuba nake basarakiya.
Godiya yake sarauniya. Godiya yake sarauniya.
Godiya nake sarauniya.
Zaman ki lafiya.
Godiya nake.
Yar sarki jikan sarki. Kakanki sarki.
Ana gaya maka in ba gurbin ka ba ka daina katsalandan, an gaya maka ba ka ji ba. Wannan matar ba imani ne da ita ba, sai ta sa a kashe kai.
Takawarki lafiya basarakiya. Yau ake ɗaurin auren 'yarki.
Yar sarki jika sarki. Mata a gidan Sambo. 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 Mata a gidan Sambo.
Ya isa, ya isa! Na gaji da ganin mutane masu ba da magani suna kaiwa suna kawowa haka. A ce yau har kwana 3 yarinya tana kwance. Amma har yanzu komai bai canza ba. Ba zan iya jurewa ba. Wannan damuwar ta mun yawa. Ba zan iya jurewa ba na ce.
Numfasawa ki lafiya sarauniyar masarauta, sarauniyar sarakai. Ki daɗe da ranki, ki daɗe da wanda kike so. Ba ke ba ma, mu kanmu mun gaji, mun damu da zirga-zirgar masu maganin ƙaryar nan. Abin da muke so, ki ba mu umarni ga duk wanda ya kuma yi maki ƙarya, in zara takobi in huda cikinsa.
Takawar ki lafiya ga sarakiyar sarakai. Ni ina ganin babbar mafita a nan ita ce a yi wa masu ba da maganin nan ka'ida tun kafin su ba da maganin.
Kamar yaya? Ban gane ba.
A tanadi mummunar mutuwa mai azaba wacce shi mai ba da maganin zai zaɓa a yi masa. Idan kuma ya ba da maganin an warke, to sai a faɗi irin kyautar da za a masa.
Ga buƙatar Sambo basarakiya, kuma wannan buƙata tasa abar dubawa ce.
Ya kamata a duba.
An gaishe ka, Sambo.
Kafin na ce wani abu, ku me za ku ce?
An gaishe aiki da abin da ke faɗa shi ne.
Ina ganin wannan shawarar ita za mu bi. Mu gwada mu gani.
An gama.
To, ku masu ba da magani, kuna dai sanar da irin dokokin da aka shimfiɗa akan wannan dukkan mai ba da magani ko?
Eh, ƙwarai na
Da irin nau'in mutuwa da aka tsara.
Eh, muna da labari.
Haka ne?
Muna da labari.
To shikenan. Kai za ka fara shiga?
Ni zan fara shiga.
To idan ba ta samu sauƙi ba, wace iriyar mutuwa kake so a maka?
Na zaɓa soken da mashi.
Ka zaɓa sauƙi kana mashi? Bismillah. Shi wannan haka mun gaji da shige da fice na masu magani.
Gaskiya ne.
Shi yasa muka saka doka don a samu mai magani na ƙwarai.
Gaskiya ne.
Wani ma ƙarya yake yi sai ya zo. To dalilin saka wannan doka kenan. Amma in ka san ka yarda da kanka, to shikenan sai
Mun yarda da kanmu.
Ai makaryaci ne.
Wannan makaryaci ne, makaryaci ne. Eh, to yayi kyau. A ka je ka soke shi. To, kai za ka jarraba ko?
Zan jarraba.
Duk da haka?
Duk da haka zan jarraba.
Abin da nake so da kai, wace irin mutuwa kake so ka yi in baka yi nasara ba?
Na nema a soke.
Duka na mashi.
Da wuƙa?
Da wuƙa.
To shikenan, ka je ka gwada. Yanzu kai kana ganin wannan kai ma ka zo da shiri ko?
Da gaske.
Ai kyau.
Za ta samu sauƙi.
To ai kai sauran suna zuwa da jaka, kai kuma ganye ne kawai kaɗai a
A wannan wani sirri na ne. Na shiga ina da tabbacin za ta samu sauƙi.
Hakan ake so, dama sirrin ake so.
Ya tanadi abin.
San a addinin Musulunci shi zumunci abu ne mai kyau, ko ba haka ba? Yawwa.
Amfanin zama da malamai kenan, ko ba komai sa tunatar da kai abin da Allah da manzansa suka ce.
Gaskiya Umar, babu addinin da ya fi addinin Musulunci.
Wani abu ne ya faru?
Ka gani yanzu na yi ɗamara cewa kafin na koma ga Ubangiji na da yardarsa sai na yi sanadiyyar musuluntan wani.
To ya abin yake, abokina?
Daga makaranta nake yanzu. Cikin hadisin da yau muka karanta ne malam ya sanar da mu falalan mutumin da ya silar musuluntar wani. Kai, ina ma zan haɗu da wanda ba musulmi ba na musuluntar da shi. Ai da gaske ne wannan gidan aljanna da ka ji ana faɗa cewa duk musulmin da ya sanadiyyar musuluntar da wani dan Allah zai same ta.
Amma fa abin yayi, sai dai abin aikin aiki ne. Ka iya canza tunanin wani daga addininsa zuwa naka.
Haka ne Umar, amma ka san duk abin da mutum zai yi dan Allah, to Allah zai taimake sa fa a kansa. Kuma ni a yanzu da ka gani nan, inda zan samu wanda yake ba musulmi ba, to insha Allah sai na wani jarraba sa'ata.
Wannan ai abu ne mai sauƙi, Saifullahi. Ba ga garin Basarakiya ba?
Kai, garin Basarakiya? Ina ko nake jin sunan wannan garin kuwa?
Wani gari ne nan kudu da mu, wanda ba na tunanin ma za a iya samun musulmi a garin. Ni ina ma tunani babu wani addini da suka yadda da shi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To ai wa'annan sai sun fi sauran ai musulunta.
Wa tab! Ai kama cire wannan tunanin daga zuciyarka. Ban taɓa samun labarin daular da ake tsananin zalunci kamar ta Basarakiya ba.
Ka bar maganar zalunci Umar. Ai ni da ka faɗa haka ma sai na jini na samu hanyar da zan bi dan na cika burina.
Saifullahi, kakka tarki wannan aikin. Ka san fa an ce hanyar lafiya.
Kaga, ka bar wannan zancen kawai Umar. Ni dai abin da nake so da kai shine ka sanar da ni kawai ka ga ikon Allah.
To, idan ka ji makaho ya ce a yi wasan jifa, ai ya san abin da ya taka ne.
Yanzu dai ta ina ake bi in riski wannan gari? Ta ina zan bi?
Garin Basarakiya yana nan gaban garin Bauchi. Sai dai fa an ce akwai nisa a tsakaninsu.
Ni ko na san garin Bauchi.
Wai, kana nufin zuwa za ka yi?
Wanda face abin da ya wuce farin ciki da annashuwa. Kuma ku daina tunanin wani abu zai faru. Babu abin da zai faru da ikon Allah. Eh, to shikenan, ba matsala. Yawa, to ni bari in zo da.
To shikenan, Allah Ubangiji ya saka.
Allah, amin, amin, amin. Bismillah. Allah. To. Ni dai ku yafe ni.
To shikenan.
Domin ni dai a gaskiya duk abin da kuka yi min na yafe muku.
Shikenan, sai ka
To na gode sosai.
أكبر.
Allahu wa ni'mal wakil.
الله.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Barka dai bawan Allah. Dan Allah bawan Allah ka taimake ni. Ina Allah
Kai, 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 kai. Dakata, da kace?
Cewa ne dan Allah ina zan samu ruwan da zan sha, ruwana ne ya ƙare. Ina ni kuma mata.
Da ruwan. Kai hala kai musulmi ne?
Eh, ni musulmi ne sosai, ni musulmi ne.
Amma wannan irin gurɓataccen mutanen nan ne ko?
Malam, da Allah taimaka min za ka yi, wallahi baƙo ne, daga nesa nake sosai, ka taimaka min da Allah, wallahi kishi nake. Ga raƙumi na ma kishi yake. Kishi kuma ya dame ni, ruwa na ya zube.
Ka fi iska gudu ne? Duk tafiya ka ba za ka yi iska ba.
Dan Allah fa na ce maka. Dan Allah ka taimake ni bawan Allah.
Kawai in rasa wanda zan ba ruwa sai wanda yake a dungure. Kana a dungure ka ce in baka ruwa, an hana ka. Wai kai musulmi ko?
سبحان. أكبر. سبحان.
Assalamu alaikum. Malam, sallama nake muku, kun yi shiru.
Mece ce sallama kuma? Ya faɗi wata kalma wadda ban taɓa jin ta ba a rayuwata.
Malam, me wannan sallama haka?
Dan Allah, ko nan ne garin Basarakiya?
Ƙwarai kuwa, nan ne garin Basarakiya.
Alhamdulillah. Dan Allah, ko za ku iya kai ni fada wurinta in samu ganinta?
Duk da dai alamanka ya nuna kamar irin mutanen nan masu zuwa ba da magani ga gimbiya 'yar sarauniya. To, abin da nake so in gaya ma gaskiya, yanzu sarauniya ta tashi daga fadarta. Sai dai taimako ɗaya da zan iya maka.
To wannan na menene, na menene?
Yanzu za mu baka gurin kwana. Zuwa gobe da safe sai ka ga basaraki.
To ai shi ma wannan babban taimako ne ai. Na gode sosai, Allah saka da alheri. To shikenan. Amin. Sannu baba.
Yawa, sannu ɗan nan.
Amma lafiya dai kowa ba?
Eh, lafiya ba ba lafiya ba. Na zo ne in baka shawara game da wani haɗari da kake neman cusa kanka.
Haɗari kuma baba?
Yaro, ka gani nan? Na yi yawon duniya gari-gari, ba inda kafar nan ta ba ta taka ba. Amma wani abin ban mamaki, duk yawon nan da na yi, ban taɓa cin karo da mutanen kirki masu iya zama da jama'a irin kamar mutanenku na addininka na musulunci ba. Saboda taimakon da suka riga suka yi mu yau shekaru ɗaiɗaiɗai da yawa kenan. Kaga dai, bar ta kai mai ƙaramin shekaru, manyan masu ba da magunguna daga ƙasashe daban-daban sun zo sun iya bakin ƙoƙari, ba su ci nasara ba. To kaga babban matsalar ma tukun, duk wanda ya zo ya gwada sa'arsa na warkar da gimbiya bai ci nasara ba, ƙarshensa kisa, kisan wulaƙanci. Don haka ɗana, ina mai jan hankalinka na kada ka kuskura ka ce za ka gwada warkar da ita wannan gimbiya. Ma yaro, na tausaya maka, na tausaya maka.
Daina kuka baba, daina kuka da Allah. Na kaddara duk abin da Allah ya yi nufan cewa sai ya samu bawansa, ya zama wajibi ya same sa. Ni dai tun daga garin mu kudirin da na yi na zuwa nan garin ne, kuma ni kudirin da na yi na zuwa nan garin kudiri ne mai kyau. Yanzu na ƙara samun wata hanya ko dama ta cimma wannan kudiri na. Tun yaushe gimbiya ta kwanta rashin lafiya?
Ina kyauta zaton gimbiya ta samu mako fiye da 2 tana fama da wannan matsala.
Baka sani baba, duk mutumin da yake tare da Allah ya fi ƙarfi ya tozarta wallahi.
Amma dai ni na sake baka shawara, ka cire kanka daga cikin wannan sabga.
Da yarda Allah gobe zan dangana ga fadar basarakiya don jarabta sa'ar. Amma ni yanzu zan so a ce ka musulunta.
Ni ka ga tafiyata. Abin da nake baka shawara, ka gaggauta yin canja ƙudurinka tun kafin gobe kwalli da basarakiya. Ai ka ji ko? In kuma ba haka ba, ni na san abin da zai biyo baya. Domin mai ɗaki shi ya san inda yake masa zuba. Ka ji ko? Ka ga tafiyata.
Ranki ya daɗe. Sarauniya uwar sarakai, ke kike sawa a yi, ke kike sawa a bari.
Ke ke hanawa a hannu, ke ke cewa a yi a yi. Saboda haka muna da bako wanda yake da buƙatar a yi masa iso, shine na zo.
Yaro, daga ina?
Sunana Saifullahi. Na taho ne daga garin Malam. Na zo ne na jarabta sa'ata a kan rashin lafiyan Gimbiya.
Saifullahi, me kake takama da shi na magani? Gaka kuma kai kankanin yaro ne.
Babu abin da nake takama da shi face Allahu maɗaukakin sarki, wanda ya halicce ni, ya halicci kuma duk kowa da ke cikin fadan nan.
Kai kai yaro, hattara dai, lura ka san inda kake.
Saurara, ina jin ka.
An gaishe ki basarake sarakai, duk abin da kika yayo girman kujerar ki ne.
Yaro, tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin wata halitta da ta bani tausayi irin ka ba. Tausaya makan da na yi zai sa in baka shawara tun da wuri. Kar ka yadda ka shiga abin da bai shafe ka ba. Duk da a dokar wannan fadar, wanda ya zo zai ba da magani bai isa ya janye ya ce ya fasa ba, ko kuma ba zai iya ba, ko kuma a sassauta mishi. Amma kai Saifullahi, saboda na ji tausayinka, ka gani har na janye maka wannan dokar. Saifullahi, ina baka shawara ka tattara inaka inaka ka koma alƙaryarku. Me yiwa ka ci gaba da rayuwarka a can?
Ranki daɗe, ni dai har yanzu ina roƙon alfarma da a bani dama domin in jarraba wannan tawa sa'ar.
Wato ga dukkan alamu baka amince da shawarar da na baka ba ko?
Ba haka ba ne ranki daɗe. Kawai dai ni ina gani ya kamata a ce an bani dama ni ma na jarraba tawa sa'a. Shi magani wani abu ne wanda ba a sa inda sa'a sai yake ba.
Na yadda, na kuma amince yaro. Ina fatan an sanar da kai irin ƙa'idojin da aka shimfiɗa game da bada maganin ko?
Ban sani ba ranki daɗe.
To, shikenan, Sambo. Sai ka bayyana mashi ƙa'idojin da aka shimfiɗa game da warkar da gimbiya.
An gama ranke daɗe. Kai, ƙa'ida ce guda ɗaya. Duk wanda zai ba da magani ga gimbiya sai ya zaɓi irin kisan da za a masa idan maganinsa bai yi ba. Kuma wannan nau'i na kisa zai zaɓe shi ne tun kafin ya shiga gare ta. Akwai nau'in mutuwa har guda 100 ba ɗaya yaro. Ka gare na farko akwai fille kai, akwai tsirewa da mashi, akwai yanke gaɓoɓin jiki ɗaya bayan ɗaya, akwai kuma feɗe fata kamar yadda ake feɗe fatar dabba.
Ya isa haka, ya isa. Ina so fara ta sani na yadda amin duka wa'annan hukunci da aka lissafa gaba ɗaya inda har gimbiya ba ta samu lafiya ba.
Kai yaro, me kake takama da shi?
Ba na takama da komai sai ikon Allah, kuma gare shi na dogara, sannan kuma gare sa nake neman tallafi. Hakanan kuma shi ne mai kwantarwa ya kashe in ya so.
To ai yau dai Allah naka ba zai so ba, kuma ba zai warkar ba, domin waɗanda suka fi ka ƙarfin tsafi da sihiri Sun gwada ba su kai ba. Ni ina kyautata zaton kwananka ne ya ƙare, shi yasa har yanzu ba kai laushi ba.
San ba haka ba ne, ba kuma fahimci al'amarin ba ne. Ina so ka sani, Allah ba abin wasa ba ne. Sannan kuma ita rayuwa da mutuwa duk tana wanzuwa ne a ƙarƙashin ikonsa. Shi mai iko ne akan ran kowaye, barantana kuma warkar da mai ciwo. Wannan ai sassauƙan abu ne.
Kai yaro!
Saurara Sambo. Zan so ka sanar da shi duk irin kyautar da za a yi ma wanda ya ƙoƙarin warkar da Gimbiya. A maimakon wannan tada jijiyar wuyar da za ka yi. Saifullahi, ka ji abin da yake akwai ko?
Na ji ranki daɗe, sai dai ina da wani bayani.
Bayanin menene kuma?
Kamar yadda na faɗa a baya, duk wani abu da aka tanada a game da nau'in kisa, ina so a wanzar da shi a kaina idan har na gaza samun da lafiyan Gimbiya. Kuma ina sanar da fada cewa ba na buƙatan komai game da dukiya. Abu ɗaya kawai nake buƙata a maimakon dukiyar.
Menene shi?
Yaro, har kana da wani abu da zaka gaya basarakiya?
Faɗi mu ji.
Ranki daɗe. Zan so a ce da ke da duk wanda ya kasance a cikin fadan nan ya imani da Allah, ya yarda cewa Allah guda ɗaya ne kuma babu wani abin bauta sai shi. Kuma shi kaɗai yake, ba shi da wani abokin tarayya. Sannan kuma ku yarda da cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne kuma bawansa ne.
Duniya kenan ma. San ba mu amince ba, ba kuma za mu amince ba. Yanzu kai dan rashin kunya, ka dubi basarakiya ka ce ta bi addininka. Nawa kake? Yaushe ka zo duniya?
Kai yaro, mun jima muna jin irin wannan tatsuniyar taka tun kaka da kakanni. In banda tatsuniya, ya za a ce duk faɗin duniyan nan duk abin da ka sani suna ƙarƙashin kula abu ɗaya? Ka sake tunani, sauya wata buƙatar don wannan ba za ta karɓu ba.
Faɗi mu ji.
Ni ba ni da wani buƙata da ya wuce wannan. Idan ko har na rasa wannan buƙatar da nake nema, to zan iya yin haƙuri da yunƙurina. Sai dai ina da tabbacin cewa insha Allah in dai kuka yarda da wannan buƙata tawa, ni na san Ubangiji na ba zai kunyata ni ba. Zai ba ni nasara da ikonsa kuma Gimbiya ta samu lafiya.
Mun amsa. Duk kuma cikin fadar nan gaba ɗaya da mutanen ƙasar nan, mutanen gari na, kowa zai amsa.
Yaushe za mu yadda mu bauta abin da ba ganin sa muke ba?
Sosai ne.
Addinin da muka gada tun iyaye da kakanni.
Kai! Kuma shiru.
Kuma shi musuluncin nan.
Kai!
Tuba ake.
Tuba muke.
Tuba ake sarauniya. Hadari malafan duniya tuba ake.
Sambo, ka tafi da shi ka nuna mai wurin da take.
An gama.
Mun amsa. Ba ni da damuwar da ta wuce ta ga Gimbiya ta warke. Don haka duk ƙasan nan ba wanda ya isa.
Magana?
Zan iya.
Alhamdulillah. Za ki tashi ki miƙe tsaye ki tsaya?
Zan iya.
To tashi magani, tashi. Tashi, tashi.
Zuciyarki fari, ranki tas. Zuciyarki fari, ranki fes. Sarauniyar sarakuna, yau dai gimbiya ta miƙe. Gimbiya ta miƙe, ta warke sarai.
Me kace?
Na ce gimbiya ta miƙe, ta warke sarai.
Za ka warke lafiya, gimbiya. Za ka warke lafiya, gimbiya. Sauƙi ya samu, gimbiya. Ƙwarin jiki ya ƙaru, gimbiya.
Ya kamata ki gode ma. Alhamdulillah. Ina ƙara gode masa a bisa wannan dama da ya bani.
Ƙarya kake mai yaudari. Baka isa ba, ka yi tsararo. Basarakiya ta fi ƙarfin ta koma addininka. Ranki ya daɗe, abin da wannan yaro yake so ya yaudara ce, kuma maƙaryaci ne. Wannan abin nasa ya yi kama da maƙiyanmu na farko, waɗanda ba sa so su ga muna numfashi akan doron ƙasa. Kada ki manta, duk faɗin alƙaryar nan babu wani ko wata wanda yake da ƙarfin mulki irin naki. Duk faɗin ƙasar nan umarninki ake tsumaye. Amma a ce ki ajiye, ki karɓi addinin wannan ƙasƙantaccen yaron, matsiyaci mara komai.
Haka ne, Sambo.
Babu shakka Sambo. Maganarka tana kan hanya.
Kai yaro, zan so ka canza wata buƙatar, amma ba dai wannan ba. Don kuwa ni basarakiya, na fi ƙarfin kari bace ne. Bai kamata kamar ni a ce ina bin addininka ba. Idan har kana da wata buƙatar, ka faɗa, ni kuma zan cika maka, amma ba dai wannan ba.
Bana da wata buƙata wanda ta wuce wannan. Kuma ya kamata a matsayinki na babba mai shugabanci ki san daraja da muhimmanci na alƙawari. Ina so ki duba ɗaukakar da Allah ya miki, ki cika ma alƙawari na.
Kai yaro, ƙarya kake. Dama can tana da ɗaukakar ta.
Amma dai sanin Allahnku yanzu ba shine yake nuna cewa can dama Allah baya nan ba. Ina so ka sani, tun dama can Allah samamme ne tun kafin tuni. Yanzu ka ɗan saurara mana, ba da kai nake magana ba, da uwar gijiyarka nake magana.
Au, yanzu abin naka har ya wuce kanmu ya koma kan basarakiya? Ranke daɗe, ina so ki bani izini in ɗaiɗaita naman ƙazamin yaron nan ta yadda ko ƙuda ba zai gani ba balle ya samu kalaci. Babu shakka wannan shine sakamakon cin zarafin da wannan yaron ya miki.
Saurara garmu, lallai ka cika tantiri da har ka iya ka buɗe baki kake gaya mun irin wa'annan maganganun. Ina so ka sani, in banda tun farko ina jin tausayinka, da tuni na sa an yi ɗaiɗai da naman jikinka. Na rantse da girman kujerata, da tun an shafe ka a cikin duniya, labarinka ma babu. Amma ina so ka sani, duk da haka ba zan ƙyale ka haka nan ba, sai ka ɗanɗana kuɗarka ta yadda ba za ka taɓa mantawa ba.
Lallai kuwa, idan har in kika aikata haka, kin kasance mafiya girma a cikin marasa imani, kuma kin kasance mafi girma a cikin marasa cika alƙawari. Wannan wani irin shugabanci ne? Babu sanin ya kamata?
Kai ƙaramin mara kunya. Yanzu nan zan sada ka da mutuwa.
Dakata! Sambo, ni kuwa ba zan so mutuwar wannan